Qulta, sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, ba ni da halin samun abin da zan ɗauki nauyin ku, ba dokunan da za a baku, babu makamai, babu kaza. Tawallau, sai su juya baya su koma gida. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazana, idanunsu suna zubar da hawaye. Malam, imani in ya ratsa zuciyar mutum magana ta kare malam. Yaƙi za su tafi kuma suna da tabbacin akwai yiwuwar ba za su dawo ba. Kaso 85 cikin 100 na possibility dawowarsu ba za su dawo ba. Amma saboda jin takaicin ba za su je ba, Allah ya ce tawallau, suna juya baya. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan, idanunsu suna kwaran yadda hawaye saboda bakin ciki. Allah ya jido ma yunfiquna, saboda ba su samu abin da za su ciyar domin a tafi yaƙi ba, kuma ba a samu abin da za a ba su dan aje yaƙi. To shi yasa malamai he suka ce wannan sirrin yasa Allah yake yawan gabatar da dukiya a lokacin yaƙi kafin menene? Kafin rayi. Saboda dukiya ita ce take samar da duk wani abu. Ku je ku ji America da ta shiga Afghanistan shekarar ta 20, ta ce tun da aka kafa America ba ta taɓa yin asara irin asarar da ta yi a Afghanistan ba, kuma ba ta yi nasara ba. Ƙarshe da kanta ba wanda ya ce America fita, da kanta ta ce ta kwashe kayanta ta koma ta haƙura da yaƙin Afghanistan. Ku tsaye da shari'ar musuluncin ku, ku yi haddin ɓarawo, ku yi haddin, ku yi duk abin da kuke buƙata na shari'a. Tare da cewa zaman su a Afghanistan sun haifar da abubuwan baɗala, sun sa wasu sun sake, sun watsar da addinin, sun kafa abubuwan shirme da baɗala, amma har yanzu akwai burbushin shari'ar Allah da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Afghanistan. Har yanzu America burinta bai cika ba, domin waɗanda suke cikin jeji suka gudu suka isa shigo suna hararsu ta jeji gaba ɗayansu suka dawo, kuma sun dawo da musuluncinsu ɗoɗar irin yadda suka gudu da hijeji, to sun dawo da shi. Iya waɗanda suka samu nasara a kansu wasu ne daga cikin waɗanda suke cikin gari wanda suka zauna da tsawon shekara 20 da wani abu. Da haka sun yi gidajen giya, an yi gidajen karuwai, an yi gidajen ƙwallo, an yi gidajen kaza, sun lalata tarbiyyar da yawa daga cikinsu, amma wasu da yawan suna nan akan tarbiyyar su ta musulunci. America ta ce bata taɓa yin asara irin wannan asarar da ta yi ba. Yanzu haka Rasha faɗan da take da Ukraine jama'a, babu asarar da Rasha ta taɓa tafkawa a duniya irin wannan faɗan. Saboda yaƙi yana mugun cin kuɗi, cin kuɗin da yaƙi yake abin ya ɓaci. Shi yasa mu a Najeriya muke ta addu'a kada Allah ya zarrabe mu da yaƙi a Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun kafa da sunayenka masu sauƙi, abin nan masu ƙarfi, da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tsari Najeriya da yaƙi ya Allah. Allah, duk wanda suke so su yi injiniyarin yaƙi a Najeriya kada ka ba su dama ya Allah. Ya Allah, abin da ake fama ma da na yaƙin Boko Haram da yaƙin kidnappers, Allah shi ma muna roƙonka Allah ka sa ya lalace a ƙasar mu, a neme shi a rasa. Saboda ba ƙaramin masifa ba ne, yaƙi yana fatattaka ƙasa mana, yana rugurguza ƙasa, yana ɗaiɗai da ƙasa mana. Ka je ka kalli Sudan irin halin da ta faɗa ciki yanzu. Ka je ka ga Sudan mana irin halin da ta faɗa ciki. Kuma idan mutane suka gagara haƙuri da ɗan kaɗan, wallahi tallahi sai wannan abin ya zo ya gagare su. Sudan ɗin nan fa abin da ya haifar da yaƙin nan ƙarin kuɗin biredi aka yi. Biredi ne, burodi, ƙwarai da ka sani, burodi gwamnati ta ƙara wa kuɗi. Sai 'yan ƙasa suka ce ba su yadda ba, sai akwai mugaye dama wanda so suke ƙasar ta kife, he suka higo cikin abu. Eh wallahi ba mu yadda ba, eh wallahi wallahi ba mu yadda ba, shikenan. Kafin ka ce kwabo sai yaƙi ya ɓarki. Yanzu ba wai biredi an ƙara mar kuɗi ba. Da a kuɗin Najeriya, bari in buga muku misali mafi kusa da za ku gane. A kuɗin Najeriya da naira 15,000 za ka sayi sinkin biredi guda ɗaya. Misali nake muku. To yanzu sanda ta kai matakin da biredi sai ka fitar da naira 250,000 kafin ka samu sinki guda ɗaya. Na ga wani bidiyo kilim na wani bawan Allah ya zo da damin kuɗi alaramma. Damin kuɗi da ka sani wallahi yana tsaye daga ƙasa sanda kuɗin ya kusa kamo ƙirjinsa. Kun san me ya zo saya da wannan kuɗin? Ya so sayan fiyo wata da burodi da kaza da kaza saboda tsabar lalacewar kuɗin. Ƙasar ta rikice, ta birkice, ta hautsi ne.
Yasa in an ce mu yi wa shugabanni addu'a, sai wasu suna ganin wai dan an saye mu ne. Kai yanzu akwai wani wanda ya isa ya saye ni? Na rantse da Allah kai ma sai in daga ka kamar kaza wallahi in saye ka, billahi allazi la ilaha illa. Kar ka ganna hakan nan, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya bata ni. An gane maganar da kyau ko? Allah abin haushi na ma na jan kare jama'a. Muna addu'a ne dan ƙasar ta zauna lafiya. In ƙasar ta rikice wallahi tallahi ina mai rantsuwa ma da Allah wannan karatun da yanzu kake ji ba za ka sake jin sa ba. Ba za ka sake jin sa ba. Duk wani abu da ake gudanarwa yanzu ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda ƙasa ta birkice ta lalace. Ya Allah ka ƙara zaunar mu da ƙasar mu lafiya ya Allah. Ka sake zaunar da mu da shugabannin mu lafiya ya Allah. Ka karkato da zukatansu akan yi mana adalci ya Allah. Ka ɗora su akan layin da zai taimaki al'umma ya Allah. Ka hana su tambaɗewa da lalacewa da kangarewa ya Allah. Wannan shine addu'ar mu. Saboda wallahi in ba wannan ba, to in kace ma sai an yi abin da kake so, waye zai maka abin da kake so din? Ba wanda zai ma. Inda suke baka isa ka je gurin ba, barantana ka saka su dole. Wa'azi kuma ba kalar wanda ba mu yi ba. Mun yi jijiyar wuya, mun yi jijiyar goshi. Ko ba haka ba ne Alaramma? Kai daga ƙarshe har hawaye mun zubar, har ashar mun bambanka musu. Amma duk bai sa suka mai ba, suka gyara ba. Don haka mu dawo gurin Allah, shine mai gyara su, ba shi kenan ba. Mu roki Allah, Allah ya shirya mana su, ya kwato haƙƙi daga hannunsu ya bamu. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Amma in ba haka ba, duk abin da zaka yi wa mutanen nan, wallahi tallahi kallon ka kawai suke yi, kallon ka kawai suke yi. Saboda haka Allah ka shirye mana da su. Yasa al-Imam Ahmad yake cewa da a ce na san ina da wata addu'a da zan yi wanda in na yi ta ina da garantin karɓaɓɓiya ce, ya ce na rantse da Allah babu wanda zan yi wannan addu'ar in ba shugaba ba. Yace domin idan ya gyaru duk ƙasa ta gyaru gabaki ɗaya, in ko ya lalace duk ƙasa ta lalace gaba ɗaya. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yanzu mutum ne ya ɗauke ku a mota kuka kama hanyar Lagos, ko ku 15 a cikin menene sunan motar ne? Homa. Kai daga jin sunan da ƙasar za a yi matsala da ita wallahi. Homa fa. Allah ka tsare mu daga sharrin homa. Ya ɗauke ku a homa ya kama hanyar Lagos da ku. Sai kana cewa ya Allah mai direban nan ka sa ya faɗi. Allah ka sa tayin nan ta fashe. Allah ka sa sai mun samu wani rami mu daka motar ta sama ta dawo. Da Allah direban kaɗai kake wa bala'i, kake wa fatan bala'i ko har da kai a ciki. To shi ne kwatankwacin yi wa waɗannan mutanen munanan addu'o'i wallahi. Daga sun kife ƙasar ta kife wallahi. Daga sun fanɗare to ƙasa ta fanɗare. Duk abin da suka yayi mu sai sun antaya mu. Amma idan ka roki Allah shiriyar su, in Allah ya ɗora su akan daidai, sai kaga ƙasa ta miƙe. Kuma mutane ba sa son a faɗi alheri. Ku yi haƙuri. Yanzu ko kun san akwai wasu alkhairai, na farko dai tukunna saukar abinci. Jama'a alheri ne ko ba alheri ba? Ya Allah ka sake ruguzo da kayan abinci ƙasa ya Allah. Ya Allah masara da shinkafa ka zago su ƙasa ya Allah. Sannan Allah ka kawo abin saya kuma ya Allah. Masu shago ya Allah. Masu shago ya Allah. Idan da gaske sun sayo mai arha ne suka isa sayar mana da arha, Allah ka ƙwace jarin ya Allah. Allah ka sa shagon ya koma kwankwatar alarma kace me? To alarma ya ce a canja, Allah ya shirye su. To alarma an karɓi shawara ka, Allah ka shirye masu shagon mu ya Allah. Ka dawo da su kan hanya ya Allah. Amma in sun ki shiryuwa Allah ka ƙwace jarin ya Allah. To kaga wannan alheri amma mutane ba sa so a faɗa. Sannan jama'a tsakaninmu da Allah yanzu mai ya sauka, ni ɗin nan naje na sayi mai a mota na naira 980 da wani abu. Yau da 60 alaran ma ya sha. Da 25. Jama'a sauƙi ya fara zuwa ko bai zo ba? To wai wannan ne kuma wai ba za a faɗa ba. Saboda mutane sun fi so a yi ta faɗin sharri kana faɗa alheri. To sai dai in ba ni zaka saurara ba. A in dai ni zaka saurara to zan faɗa maka alheri.
Saboda haka wannan sauƙi shi ma Allah ya ƙaro shi. Na ji Malam Guruntun ya yi wata magana, ya ce to akwai kuma masu gidan man da ba sa son wannan sauƙin, su kuma wai ɗan acaɓa za su cuta. Ya ce amma ka ji kunya wallahi. Mai Malam Guruntun ya ce an ji kunya a ce dai yanzu ɗan acaɓa da ke garawa shi za ka cuta a gidan mai saboda baƙin cikin Allah ya kawo sauƙi. Ya ce wallahi ka ji kunya. To Allah ya ƙara sauƙaƙa mana. Sannan kwanan nan na ji wani program da ya iso Gombe, ba kuma Gombe ba, duk asibitocinmu na Najeriya. Shine yanzu ko kun san tiyata free of charge ake yin ta? Ake yi, an fara sosai. Sai a tiyata na haihuwa, operation na haihuwa, in dai ɗa aka ce CS, aka ce ɗa ba zai fita ba sai dai a me a yi tiyata, kwandala ba za ka biya ba wallahi, kwandala ba za ka biya ba. Don haka Muslim Muslim ticket. Eh, ai da an yi ta mana tsangwama ai ko, to yanzu ma mun samu bakin magana. Muslim Muslim ticket. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya ƙara kawo mana sauƙi ƙarƙashin gwamnatin musulunci ya Allah. Ƙarƙashin Muslim Muslim ticket Allah ka ƙara kawo mana sauƙi a ƙasar nan ya Allah. Allah ka samu dace. Saboda haka ƴan uwa, ana samun sauƙi, muna addu'a Allah ya ƙaro mana sauƙi, ya ƙaro mana buɗi duniyar mu da lahirar mu. Da haka ya ce ya gafir lakum min dhunubikum. Ni lokaci yayi ne tun dazu? To ai kaji tun dazu an nuna min lokaci yayi.
Na?
To shikenan.
Za su gaya mana lokacin Allah.
To jama'a ayi haƙuri, waɗannan ayoyin za mu dawo kansu gobe insha Allah ta'ala. Na waya ta ne. Oh, a ganin. Za mu dawo kansu insha Allah ta'ala gobe mu ƙarasa, sannan mu ƙarasa sauran bayanai. Kafin nan.